Wani al'amarin duniya gaba ɗaya, al'amarin ka duka ya koma zuwa ga Allah. Ka fara sallar har ka kammala, kada wani abu na duniya ya gifta a zuciyarka a kowace sallah. Akwai ɗaya daga cikin magabata, na ba ku kisarsa daga baya, a yanzu ba da ita a taƙaice, ba sai na tsawaita ba. Ciwo fa ya kamu da shi a yatsarsa wanda yake kama da ciwon kakkara a yanzu. Ake tambayan iyalinsa cewa ana so a yanke yatsar, amma ya ƙi yadda, kuma in ba a yanke ba yana iya ci gaba da cutar da shi. Ana so idan yana bacci ta ba da izinin a shigo a yanke yatsar. Sai da can yana bacci ba dama ka taba jikinsa, bai farka ba. Lokacin da kadai zai iya shigowa a yanke bai sani ba shine in yana kiyamun laili, ba sallan farilla ba, fata nafila. Kuma haka ya faru, yana sallah aka zo aka yanke yatsar, bai sani ba, sai bayan ya idar ya gane. Saboda me? Saboda khushu'i. Aka zo aka riƙe yatsa, sanda ya kammala tukunna sai gane ashe an cire yatsa, amma yana cikin sallar bai sani ba. To ka kaddara wannan da sallah a yanzu, yanke yatsa. Ka kaddara ce kana ma sallah ka dangare ya shiga jikinka. Tsakani da Allah, za ka gane ko ba za ka gane ba? To ka dangare ma ya girma, kawai yar karamar tsaka da shiga jikinka. Jama'a, za mu gane ko ba za mu gane ba? Ai a cikin sallan ake ganewa. Wani lokaci fa ko kyankyaso ne a cikin sallan sai ka ji. Saboda me? Me bambancin mu da su? Su al'amarin suka tsaye da sallah, komai ya koma zuwa ga Allah. Ba su kula da abin da ke cikin environment na duniya. Kawai jikinsu ne yake duniyar physically, amma dukkan ruhinsu ya koma ganawa da Allah subhanahu wataala. Ba su cika damuwa da al'amarin duniya ba, sai dan abin da ba ka rasa ba. So shi sa tun da dan adam ajizi ne, kana idar da sallan akwai inda ka kasa, sai ka ce astaghfirullah, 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 ina neman gafara Allah, ina neman gafara Allah, ina neman gafara Allah. Kuma musulmi na ƙwarai baya rabuwa da neman gafara Allah. Shi yasa ya zama Allah din mai gafara. Daga cikin sunansa ciki me akwai ghafurun, mafhum? Kuma gaffarun ne. Kaga ghafurun ala wazani fa'ulun, ghaffarun ala wazani fa'alun. Dukka kaga mai kenan akwai nau'i na mubalaga cewa Allah mai tsananin karɓan gafara ne. Shi yasa ita kalmar gafara da kalmar da aka yi ishtiqaqinta a gafara, wato aka ciro ta daga gafara, kaman astakfiru, yastakfiru, ko kuma lam yastakfirullah, ko abin da ya kama da ko gafurun ko gaffarun, akalla ya maimaito a Qur'ani sau 239. 239 shine adadin kalmomin da aka ciro su daga kalmar gafara. Kaga kenan ashe babban al'amari ne a Qur'ani, da kuma Qur'ani ya bashi muhimmanci. Sai ka ce Allahumma ya Allah, anta salam, Allah kai ne aminci, kai ne me aminci. Wa minka salam, kuma daga gare ka ake samun aminci. Allah kai ne lafiya, kuma daga gare ka ake samun zaman lafiya. Allah kai ne aminci, daga gare ka ake samun aminci. Allah kai ne kubutacce daga kowane irin illa, daga gare ka ake kuɓuta daga kowace irin illa. Shi yasa assalam ya zama suna ne daga cikin sunayen Allah. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir, subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwir, lahul asma'ul husna, yusabbihu lahu ma fi samawati, zuwa ƙarshe. Zai zama cikin suratul Hashir kenan ko? Aya ta 23 da kuma 24. Muhallu shahid kaga huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwal malikul quddus salam. Wannan shine muhallu shahid. Assalam suna ne daga cikin sunayen Allah. Allah ta'ala shine lafiya, kuma daga gare shi ake samun zaman lafiya. Allah shine aminci, kuma daga gare shi ake samun aminci. Wanda yake bayyana maka zaman lafiya na musulunci. Idan ka duba dukkan ƙur'ani da abin da ya zo a sunna, babu wani suna na Allah da ke da ishara zuwa ga tashin hankali ko bala'i ko fitina. Tare da Allah fa ya shar'anta yin yaƙi a ɓangaren da ake zaluntar masu rauni don ku kuɓutar da su, ko kuma a ɓangaren da aka zo za a yaƙe ku don ku kare kanku. Amma duk da haka Allah bai cire sunansa daga cikin sunan yaƙi ba. Me dalili? Saboda dukkan sunayen Allah alhusna ne.
Kaga kenan hatta yaƙi ya farlanta ne ba wai dan shine zaɓi ba, a babin larura ne na kuɓutar da mustad'afina fil ardi ko kuma yin difa'i daga gare ku. Amma al'asul din shine me? Shine a karɓi gaskiya, a yi adalci a bayan ƙasa ba tare da an taɓa kowa da kowa ba. Shi yasa dukkan sunayen Allah za ka ga suna kama da jinƙai, suna kama da tausayi, zaman lafiya, aminci. Duba sunayen nan: huwallahu alladhi la ilaha illa huwal malikul quddusus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir, subhanallahi amma yushrikun, huwallahu al-khaliqul bari'ul musawwir. Ka duba sunayensa duka. Ko da Allah iya so ya nuna maka isa, bai cewa mu ne masu yaƙi. Kuma Allah ta'ala ya kira a ƙur'ani kalmar makirci, amma duk da haka bai kira sunansa almakiru ba, bai ce shi mai makirci ba ne. Sai dai ya zo a babin mai, a babin ismi, wa yamkuruna. Amma Allah ba zai ce mai ba, ba zai ce shi mai makirci ba ne. So kula ga wannan, za ga duk sunayen Allah masu kyau ne, kuma yake nuna mana aminci na addini. Tabarakta, tabarakta shine ai ta'alaita wa ta'azamta, shine Allah ka ɗaukaka kuma ka girmama. In kuma za ka fasara a shari'a, sai ka ce alkhairinka Allah ya yawaita, ba za mu iya irga alherin Allah gare mu ba. Ya zal jalali wal ikram, ya ma'abocin jalala da ikirami. Don haka ya zal jalali ay ya zal azama was sultana, wal ikram ay ya zal in'am wal ihsan. Sai ka ce ya zal jalali, ya kai ma'abocin girma da kuma mulki, wal ikram kuma ka ce ya kai ma'abocin ni'ima da kyautatawa. So wannan yabo ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ana idar da sallah da wannan addu'a ake farawa. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Na'am, sai addu'a ta biyu a babin ta bayan sallah kuma ta 67 a littafin. Na'am.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله.
إله إلا الله.
وحده لا شريك له.
وحده لا شريك له.
له الملك وله الحمد.
له الملك وله الحمد.
وهو على كل شيء قدير.
وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت.
اللهم لا مانع لما أعطيت.
اللهم لا مانع لما أعطيت.
ولا معطي لما منعت.
ولا معطي لما منعت.
ولا ينفع ذا الجد منك الجد.
ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Wannan addu'a ita ce ta biyu da ake karantawa bayan idar da sallan farilla. Ita kuma tana tabbatar da kadaituwar Allah subhanahu wata'ala da tabbatar da cewa shi kadai ya cancanta a bauta masa, da kuma nuna cewa mun yi imani da cewa duk abin da Allah ya bayar ba mai hanawa, abin da Allah ya hana ba mai bayarwa. Ma'anarta shine la ilaha illallah, na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wahadahu, shi kadai, la sharika la, bai da abokin tarayya, lahul mulku, dukkan mulki a duniya nasa ne, wa lahul hamdu, dukkan yabo da godiya nasa ne, wa huwa ala kulli shay'in qadir, akan komai da komai Allah mai iko ne, babu abin da zai gagare shi. Allahumma, ya Allah, la mani'a, babu wanda ya isa ya hana, la mani'a lima atait, Babu wanda isa ya hana abin da ka bayar. Duk abin da Allah ta'ala ya bayar ba mai hana shi. Sannan wala mu'tiya lima mana'ata, babu wanda isa ya bayar da abin da kuma ka hana. Kaga wannan shine ƙarfin tawakkali ga Allah. In Allah ya bayar, duk duniya ba mai hanawa. In Allah ya hana, ba mai bayarwa. Sannan wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Arzikin mai arziki, wadatar mai wadata, akwai ɗin mai akwai ba su amfanar da kai da komai. Don Allah ta'ala bai bukatan komai a wurinmu. Mu ne muke da bukatan yan uwanmu. In kada baka da lafiya, kana bukatan likita. Idan kana da kuɗi, kana bukatan inda ake sai da abinci ka saya ka ci abincin. Idan kana da kuɗi, kana son sayan keke ko mashin ko mota, kake bukatan a kera tukunna ka je wajen ka saya. In baka da mota, kana bukatan mai taxi ya kai ka wani wuri. Shine mu muna da bukatuwa ga juna, amma Allah ta'ala bai da bukatuwa zuwa ga kowa. Shine wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Wadatar mai wadata, akwai din mai akwai, ba su amfanar da Allah ta'ala da komai. Wannan hadisi ne muttafaqun alaihi, yana Bukhari a littafin farko, namba na 255. Don haka addu'a ce mai muhimmanci. Sai ta gaba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
وحده لا شريك له.
وحده لا شريك له.
له الملك وله الحمد.
له الملك وله الحمد.
وهو على كل شيء قدير.
وهو على كل شيء قدير.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
ولا نعبد إلا إياه.
ولا نعبد إلا إياه.
له النعمة وله الفضل.
له النعمة وله الفضل.
وله الثناء الحسن.
وله الثناء الحسن.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. Addu'a ta uku da ake bayan sallan farilla shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, wa la hawla wa la quwwata illa billah, la ilaha illallah, la na'budu illa iyyah, lahun ni'ma wal fadl wa lahu thana'ul hasan, la ilaha illallah, mukhlisina lahu ad-din walau karihal kafirun. Wannan hadithi asali riwaya ne na sahabi al-Mughira ibn Shu'ba. Hadithi ne da yake muttafaqun alaihi tsakanin Imam al-Bukhari da Imam Muslim, Allah ya musu rahama. Bukhari rahimahullah ya kawo shi hadithi na 844, cewa fiyayyen halitta in ya idar da sallah yana karanta wannan addu'a: la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shine ba abun bauta da gaskiya sai Allah, shi kadai ne bai da abokin tarayya. Sannan lahul mulku, mulki nasa ne, wa lahul hamdu, yabo da godiya nasa ne, wa huwa ala kulli shay'in qadir, akan komai da komai shi mai iko ne. La haula wala quwwata illa billah, babu dabara babu ƙarfi sai ga Allah.
Dabara ba ta da amfani a wurin Allah, ƙarfi bai da amfani. Sannan kuma la ilaha illallah, sai aka ƙara maimaita babu abun bauta da gaskiya sai shi. Waɗannan addu'a da ta biyu da ta uku duka suna fara da la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ita ta biyun da muka yi wanda ta kare da Allahumma la mani lima ataita, shi la ilaha illallah din zuwa huwa ala kulli shay'in qadir, a wata riwaya ana maimaitawa sau uku. Sai a ce la mani Allahumma la mani lima ataita wa la mu'tiya lima mana'ata wa la yanfa'u dhal jaddu minkal jadd. Wata riwaya ya kawo kafa ɗaya, dukkaninsu sun inganta. Don haka wala na'budu illa iyya, ba ma bauta wa kowai sai kai kadai. Wala na'budu illa iyya, ba mu bauta wa kowa sai shi Allah din. Saboda mai mun ce la ilaha illallah, ai wala na'budu illa iyyahu kenan, shi Allah kenan. Lahu ni'ima, ni'ima tasa ne. Wa lahul fadl, falala nasa ne. Wa lahu sana'ul hasan, sannan as-sana yabo al-hasan nasa ne. Menene alaƙar da ke tsakanin as-sana da almadhu da alhamdu da ashukur? A ƙa'ida an ce as-sana ya haɗa dukkan sauran guda uku. Almadhu sai ka ce yabo, alhamdu sai ka ce yabo da godiya, ashukuru kuma sai ka ce yabo da godiya da yake cikin aiki. So daka da almadhu da alhamdu da ashukuru duka sun shiga cikin as-sana'ul hasan. La ilaha illallah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Mukhlisina, muna masu tsarkakewa, lahu gare shi, addin shine addini. Wannan kuma iya tabbatar da tauhidi. Shi wannan yake bayyana mana dukkan aikin da aka yi wa Allah, in ba a yi don Allah ba, ba a tsarkake aikin don Allah ba, Allah baya karɓansa. Aikin da kadai Allah yake karɓa shine wanda aka yi shi da ikhlasi. Idan ba don Allah aka yi ba, Allah ta'ala baya karɓan aiki. Shi yasa ya ce fa'budillaha mukhlishan lahu din, ala lillahi dinul khalis. Wani sura zai zama? Zumar, aya ta nawa? Haba Ustaz, haba Ustaz. Na'am, aya ta biyu da ta nawa? Da ɓangaren ta uku ko? Walau karihal kafirun, ko da kwa kafirai sun ki, za mu tsarkake addini zuwa ga Allah. A mafiya yawan lokaci waɗanda suka kafirce Allah ba su bukatan su ga musulmai suna tauhidi. Su burinsu shine yadda suke shirka, musulmi shi ma ya shirka a cikin ibada. Shi yasa wannan yasa idan mutum bai yi sa'a ba, in matsoraci ne, baya iya yin addini gaban waɗanda suke ba musulmai ba, kuma yake tsoron tsangwamarsu. So musulmi na kware baya tsoron addini. Addininka don Allah ne, ba ka jin tsoron yinsa a gaban kowane mutum a duniya. Sannan a wajen bautanka ga Allah, yabon mai yabo bai isa ya sa ka ƙara ba, zagi da ƙiyayyar mai ƙiyayya ba ta sa ka rage ba. Me dalili? Don Allah kake yi. Babu ɗan adam a dictionary ka in ya shafi tsakaninka da Allah, kawai tsakaninka da shi da ya halicce ka ne. Shine ikhlasi na ibada. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana ƙari cikin ikhlasi. Na'am, addu'a ta gaba kuma ta 69 a wannan littafi insha Allah. Na'am.
سبحان الله والحمد لله والله أكبر لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله.
Subhanallah.
والحمد لله.
Walhamdulillah.
والله أكبر.
Wallahu akbar.
لا إله إلا الله.
La ilaha illallah.
وحده لا شريك له.
Wahdahu la sharika lah.
له الملك وله الحمد.
Lahul mulku wa lahul hamdu.
وهو على كل شيء قدير.
Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Subhanallah Walhamdulillah wallahu akbar la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wani sahabi ya kawo hadithin nan? Abu Huraira au Ka'ab bin Ujra. Jazakallahu khaira. Hadithin kuma waye ruwaito shi? Ya zo a takardu da yawa. Muslim ya kawo, Abu Dawud rahimahullah ya kawo, Imamun Nasa'i ya kawo, da ɗan bambancin kalma ɗaya biyu ko abin da ya kama da haka. Iya cikin Sahihu Muslim, hadithi na 597. Wannan kuma shine zikiri da muka saba bayan sallah na tasbihi: subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Shi yasa ya ce thalathan wa thalathin, shine 33, bi ma'ana 33 times. Sai ka yi subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33. Mafhum? Tayyib. Kowanne za a yi shi sau 33: subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Each one za a yi 33 times. Sai kuma na cikaton 100, sai ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ba abun bauta da gaskiya sai Allah, shi kadai, bai da abokin tarayya, mulki nasa ne, godiya tasa ne, shi akan komai da komai mai iko ne. Wannan su ne azkar da muka saba. A ƙa'ida suna da fiskoki kaman ɓangaren karanta su akwai guda biyu. Wanne inganta a ciki? Kana iya cewa subhanallah walhamdulillah Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah Allahu akbar, ko kuma kai ta subhanallah, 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 ka kammala 33, walhamdulillah, walhamdulillah, walhamdulillah 33, wallahu akbar, wallahu akbar, Allahu akbar 33. Wanne fi inganta? Na biyu ya fi shahara a wurin sahabbai, amma na farko shi ma ya inganta. Ba dole ne sai ka yi kowanne 33 ka fara na biyun ba. Kana iya yin su duka a jere 33, ce subhanallah walhamdulillah Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah Allahu akbar. Kuma in kana yi fa kana bin ma'anan ne. Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Subhanalladhi asra bi abdihi laylan من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Isra'i aya farko. Kaga ita surar ma da subhanallah ta fara, tsarki ya tabbata wawa ga Allah. To sai ka ce subhanallah, zuciyarka na kulla tsarki ya tabbata ga Allah. Walhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Wallahu akbar, lalle Allah shi mai girma ne. Mafhum? Tayyib. In kana tasbih sai ƙarshe sa kar ayi sauri yayi yawa. Subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, subhanallah. Gaskiya bai yi ba. Irin wannan tasbihi ne Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi alaihi yake cewa istighfaruna yahtaju ila al-istighfar. Yace shi istighfarin da muke yi shi ma ya dace a masa istighfari. Shi da kansa iya buƙatar amar istighfari, shi istighfarin. Amin. Wai shi istighfarin da kansa ya cancanci shi ma a masa istighfari saboda kuskuren da ake ci. Kawai kan astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Ha ba jama'a, kai ma baka san me kake faɗa ba bare wanda yake ji. Kuma shi fa istighfarin ba wai faɗan baki ba ne, bakin yana faɗa, zuciyar na bin ma'ana, kuma tana tabbatar da abin da kake faɗa ga Allah subhanahu wata'ala. Har ma kana comparing da ayyukanka, kana kalubalantan kanka inda ka kasa don ka gyara a gaba. Sannan shi wannan istighfari din, ko kuma in ce zikirin, yana da fuskoki guda nawa a ɓangaren adadi? Wa zai iya bani waɗanda ya sani? Guda uku. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. To na dai tuna shida yanzu. Kana iya cewa bari in baku guda shidan da tuna.
Kana iya cewa subhanallah 33, wannan a ɓangaren adadi kenan. Walhamdulillah 33, wallahu akbar 33, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir guda ɗaya ya zama 100. 33 a tara 33 a tara 33 a tara da ɗaya 100 ne. Sai siffa ta biyu, kana iya cewa subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 34. Kaga 33 a tara da 33 a tara 34 ya zama 100 shi ma. Sai siffa ta uku, kana iya yin subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33, sai ka tsaya ba sai ka ƙara wani abu ba. Kaga 33 a tara da 33 a tara 33 ya zama 99. Wannan duka fuskoki uku sun zo a cikin Sahihu Muslim. Wannan da ke littafin ya zo hadisi na 597, sai ɗayan da na kira na biyu ya zo a 595, sai na ƙarshen da na kira zo a 596. So waɗannan dukkaninsu uku sun inganta a Sahihu Muslim. Sannan akwai ƙarin na huɗu. Shi kuma ƙarin na huɗu, ka yi subhanallah kafa 10, walhamdulillah kafa 10, wallahu akbar kafa 10. Mun samu siffa nawa? Mun samu siffa ta huɗu. Siffa ta biyar, subhanallah kafa 11, walhamdulillah kafa 11, wallahu akbar kafa 11. In ka tara zama nawa? 33. Wanda muka kira na hudun kuma in ka tara zama kafa nawa? 30. Duka sun inganta. Su ma wannan Imam Muslim ya kawo su, hadisi na 594 da 593. Sai na ce akwai na shida ko? Sai na shida, sai ka ce subhanallah walhamdulillah wala haula wala quwwata illa billah wallahu akbar kafa 25. Subhanallah walhamdulillah wala haula wala quwwata illa billah wallahu akbar, sai ka yi sau 25. So kaga kenan subhanallah walhamdulillah addu'a ɗaya zaka karanta su 25, amma a cikin zaka ga ɓangare huɗu ne da ita. Subhanallah ɓangare ɗaya, walhamdulillah ɓangare na biyu, wala haula wala quwwata illa billah na uku, wallahu akbar na huɗu. Kaga 25, 25, 25, 25, ka tara zama nawa? 100. Amma sai karanta shi a subhanallah walhamdulillah wala haula wala quwwata illa billah wallahu akbar. Shi kuma yana cikin Sunan na Imamun Nasa'i, hadisi na 1350. So kaga waɗannan su ne fuskoki shida da dai nake tunawa. Akwai wanda na manta? In babu, sai mu ci gaba insha Allah. Sannan a wurin yi, kan na manta, babu kokwanto yin azkar ɗin nan da yatsa ya fi falala a kan yi da carbi. Amma da ina da fahimtar riƙe carbi bid'a ne, amma yanzu ba ni da fahimtar haka.
Allahu Akbar.
Eh, zan yi wa kaina tufka da warwara ko? Eh, a addini ba mu da fargaba. Duk abin da muka ga hujja sai mu watsar da wancan. Da mun yi zafi akan riƙe carbi bid'a ne, amma gaskiya yanzu ba na yi, saboda na ga hujjojin da ke nuna cewa kai tsaye ba bid'a ba ne. Amma kuma ina tsaye akan cewa yi da yatsa ya fi falala. Wannan ko ba da kokonto, wanda ya koyi da yatsa ya fi falala. Wani zai ce maka to ai zai bata. Ka ba shi ₦100,000 take zai irga bai bata ba. Ai ba mu yi kanmu adalci. A irga kuɗi baya bata, amma daga ka ce an kira Allah sai ce wai a nan zai bata. Duk masu cewa wai in an yi da yatsa bata nan, ka ba shi kuɗi baya bata. Ɗauki kuɗi tsofi, yan 50 50 da yan 100 100 da yan 500 500 da yan 1,000, wallahi zai irge maka su. Ka ce in ya irga daidai nasa ne, ba kaga iya buga lissafi. Sai ka ga ya tsaya shi kada ya ce maka yan 50 50 50 ɗin nan fa guda ɗaya ɗaya na irga an samu guda 15. Kaga ya zama kenan ɗari nawa? 700 da nawa? Da 50. Shi kadai zai baka wannan. Yan ɗari ɗari na samu guda 21, ya zama nawa? 2,100. In ka tara da wancan ya zama 3,100. Haka zai maka. Amma in ka ce wai ambaci Allah, wai a nan ba za a irga ba. Eh, da yatsa nake yi saboda ina ga yafi falala, kuma ya dace ne abin da yafi falala. Amma da da muke zafi mun ga carbi ma kwaciya muke mu tsinka shi. Gaskiyar magana, na taba zuwa Saudi Arabia, wanda suke tare da ni sani, shekara ta 2000 da ko biyar ne.
Haka ne ta zaga, duk wanda na gani da taba zan kama in ƙwace in karya. Haka nake ka, saboda ka zo gindin harami kana shan taba, Laraba nan su sani, sai zo in karɓi taba sai in karya in ce ittaqillah. So daga na fito da yamma lokacin inda na saba zama, to za ka ga ana guduwa da taba. In na ga carbinka in maka nasiha. Amma ala ayi halin ba lokaci mai magana mai tsawo, sai dai in akwai buƙata gaba zan yi. Akwai maganganu na malamai irin su Sheikh Salih Fauzan al-Fauzan da makamantansu da ke bayyana cewa in akwai bukatan darura riƙewan ba bid'a ba ne ala ayi halin, amma yi da yatsa yafi me, yafi lada kuma yafi falala. So ya dace mu karkata ga abin da yafi lada kuma yafi me, yafi falala din. Ala ayi halin an zo irgawa, mu yadda muke haka muke yi, subhanallah, alhamdulillah, kuma haka ake. Amma ka'ida ya ake yi? Haka aka fi so ka yi, subhanallah, alhamdulillah akbar, subhanallah, alhamdulillah akbar. Lankwasa yatsar ake ciki, haka ake, ba haka tabawa ba, haka a ne. In zan yi zan ce maka subhanallah, alhamdulillah akbar, subhanallah, alhamdulillah akbar, subhanallah, walhamdulillah akbar, subhanallah, walhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah, walhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah, walhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah, walhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah, walhamdulillah, Allahu akbar. In ka duba hadisin Imamu Abu Dawud rahmatullahi alaihi, hadisi na 555, ya ka yadda ake irga. Malamai suka ce ana so ka shigo da yatsa ciki ne, ba sai ka taba ba. Mu a ka'idar bin sunna, duk yadda ya tabbata fiyayyen halitta yi, mukan dage mu yi yadda ya yi, sai dai abin da ya sa bin Allah ya sa ba mu samu daman yi ba ko. To wannan shi ya fi tabbata, wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
To ba damuwa, ina ga wannan a gidan kowa akwai. Ko mu ce Laraba su ce al-mu'awwidhat, mu kuma Hausa mu ce kula'uzai. Kula'uzai wannan kowa tashi ya iya su. In dai ka tashi gaban dattijuwa, to ba wanda zai girma ba akwai mar Fatiha da kula'uzai guda uku ba. Yawanci a gaban iyaye ake koya, babar ka ke koya maka. Gabanin mu shiga, duk da a lokaci ya ja, amma dai ba laifi in ce subhanallah walhamdulillah Allahu akbar iya da kissa, ba laifi na kira kissa duk da ƙarancin lokaci. Cewa hadithin cewa yayi inna fuqara al-muhajirin ataw Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu Hurairah yake cewa fakirai talakawa daga cikin almuhajirun, mutanen garin Makka, suka zo wajen manzon Allah suka ce zahaba ahlud duthur bil ujur, ma'abota dukiya miloniyoyi da biliyoniyoyi sun tafi da kuɗi. Yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Suna sallah yadda muke yi, suna azumi yadda muke, sannan suna sadaka da dukiyarsu rago wata mu babu da kuɗin da za mu bayar. Sai manzon Allah ya ce to bari in karantar da ku wani abu da in kun riƙe shi, dukkan wani wanda ya tsere muku kuke ga yana aikin alherin da ba ku da halin yi, da ikon Allah za ku riske shi. Sannan wanda yake bayan ku bayyin abin da kuke yi, to da ikon Allah kuma za ku ƙara masa fintinkau. Sannan babu mutumin da ya isa ya samu ladan ku sai wanda ya irin aiki irin naku. Sai manzo Allah ya ba su wannan tasbihi da muka kira siffofi ɗaiɗai guda shidan nan. Sai karanta da su ya ce ku riƙa yi. Da suka je suna yi kuma daga baya sai masu kuɗin su ma suka fara yi. Sai ka zo kana talaka, ba ka da dinar ko ɗaya, babu ko kwandala aljihun, kana subhanallah Walhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah. Sai ka ga wani dangwata ko bu a gefe, shi ma yana subhanallah, walhamdulillah, Allahu akbar. Suka koma wajen manzo, suka ce, "Manzo Allah, mun je muna yi, ko masu kuɗin su ma sun zo suna yi." Sai ya ce, "Ai wannan zalika fadlullahi yuti man yasha." Wannan kuma falalar Allah ne da yake bayarwa ga wanda yake so. Ba yadda muka iya, ba za mu hana su ba. In sun ga an baku kuma sun koya, to sai ku yi haƙuri. Shine ke da shi yasa ma nake cewa wai babu alherin da ya kai Allah ya tara maka duniya da lahira. Ita duniya halaka ce in babu lahira, amma duk mutumin da yake ya san lahira kuma yana kaffa kaffa da lahira kuma ya samu duniya, to wannan ai abun yabo ne. A ce duniya da lahira sun haɗu, to ba abun da ya kai shi daɗi. Mafhum? Tayyib. Shi yasa duk inda muke sanin duniya, mu dage mu san lahira. Kuma shi yasa talauci ya fi kusa da aljanna fiye da wadata. Ba mamaki talaka ya bauta Allah, amma ka ga mutum mai kuɗi duniya ta masa gindi a wurin bautan Allah, ya fi ba da mamaki. Saboda me? Saboda shaidan ya fi sa masu wadata su nisanci Allah. Talaka ya kwana a ɗaki, ya fito sallar asuba, daman sauro ya ishe shi a daren nan, sauro wajen cizo 70 ya masa. Allah Allah yake a kira sallah. Shi mai kuɗin nan bai masa akwai sauro ba, yana cikin ɗakinsa, komai automatic ne, a cikin nutsuwa, ana zafi ya kunna AC, amma ya tashi ya fito sallan ya fi ba da mamaki. Mafhum? Tayyib. Yasa duk inda Allah ta'ala ya baka duniya, ko arziki ne na kuɗi, ko kuma kujeran mulki ne, ko wani matsayi ne na maɗaukaki, kar ka yi baya da Allah, ka yi ƙoƙarin ƙara biyayya zuwa ga Allah, don ya baka wannan don ya jarrabe ka ne. Mafhum? Tayyib. Sai wannan kuma surori guda uku da ake kiransu da al-mu'awwidhat. Al-mu'awwidhat, wannan shine sunansu. Hadithin asali hadithi ne na Uqbah ibn Amir radiyallahu an. Hadithin iya wajen Imamu Abu Dawud rahmatullahi alaihi, hadithi na 1523, da cewa Uqbah ibn Amir yake cewa, amarani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an aqra al-mu'awwidhat dubura kulli salatin. Cewa manzon Allah ya umarce na karanta waɗannan surori guda uku, da qul huwallahu, da qul a'udhu bi rabbil falaq, da qul a'udhu bi rabbin nas, a bayan kowace sallah. Kan na kuskura ban karanta ba. Amma a bayan magariba da kuma salatul fajr, wato wanda muke ce sallan asuba, ana so a yi su kafa uku uku ne. Akwai alkhairi mai yawa a cikin karanta su. Allah zai kare ka daga sharrin masharranta mutum da aljan. Allah zai kare ka daga hassadan mahassada mutum da aljan. Allah zai kare ka daga sharrin dare. Duk abin da ake kullawa a dare a kanka, Allah ta'ala zai kare ka. Kuma Allah zai tabbatar maka da tauhidinka a zuciyarka insha Allah ta'ala. Sura ta farko ita ce Suratul Ikhlas. Wannan su ne ai surori na ƙarshe ma daga Ƙur'ani gaba ɗaya. Sura ta 112 da 113 da 114. Mafhum? Tayyib. Don haka Suratul Ikhlas, wato sura ta ikhlasi, ta kadaita Allah, tsarkake Allah, shine kulka ce qul huwallahu ahad, ka ce Allah shi kadai ne, al-ahad. Kalmar qul ɗin nan shine an umarce ka ka ce Allah kadai ɗaya ne. Amma saboda shi Qur'ani komai a cikinsa tauƙifi ne, hatta qul da aka ce wa manzon Allah sanda aka rubuta shi a Qur'anin, kul ka ce Allah ɗaya ne, amma kul ɗin ma sanda aka rubuta shi babu dama ajiye shi, tare da cewa aka yi ka ce, to ka ce ɗin ma sai an rubuta shi. Ka ce Allah ɗaya ne. Suna cikin mafi gajerun surori, amma abin mamaki, duk gajeruwar sura an ka ɗauka a Ƙur'ani, saboda mu'ujizan Ƙur'ani, sai ka ga wata siffa ko kuma wani lexis and structure ko wasu vocabularies da a duk Ƙur'ani babu inda aka kira sai a wannan sura din. Yanzu ɗauki qul huwallahu ahad, ka ce Allah ɗaya ne. Akwai wanda zai bani kalman ahadun da ake nufin Allah a cikin Ƙur'ani banda a wannan ayar? Akwai banda wahid, ahad? Duk Ƙur'ani ka zaga, kalmar ahadun zai wahala ka same ta wacce ake nufin Allah da wannan siffa in ba a nan ba, a nan ne kadai. In ka ɗauki Allahu Samad, shi kadai ake nufi da buƙata, duk mai buƙata a wurinsa yake nema, kuma shi bai da buƙata a wurin mai buƙata.
Idan na je wajen Allah da buƙata ta in tura, a lokacin fa da zai biya min buƙata hau bai da buƙata a wurina. Ba wai yana yi ne dan gaba shi ma yana buƙata an bashi ba. Wallahi Allah bai bukatan komai a wurina. Kai ma bai buƙata a wurinka, shi ma bai buƙata a wurinsa. Don kalmar as-samad duk Qur'ani a nan kadai ta zo ta. Babu inda aka kira sunan Allah na as-samad a Qur'ani sai a wannan ayar. Lam yalid wa lam yulad, wannan tarkibi na jumla lam yalid wa lam yulad duk Qur'ani babu ita sai a nan wurin. Sai dai ma'anarta akwai da dama, amma wannan siffa ta lam yalid, bai haihu ba, wa lam yulad, ba haife shi ba, babu inda ta zo a Qur'ani sai a nan. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kalmar kufu'an ɗin nan a wannan siffa babu inda ta zo a Qur'ani sai a nan. To shi sa duk sura an ka ɗauka a Qur'ani tana da siffar da ba inda ta zo sai a wannan wurin. Yanzu ka ɗauki inna a'tayna kal kautsar, akwai wata kalmar kautsar a Qur'ani banda nan? Ita kaɗai ne. Fasalli li rabbika wanhar, babu wata wanhar a Qur'ani sai a wurin. Sai dai a kira wata kalma ko nusuki ko abin da ya kama da haka, ma ita kalmar babu. Inna shani aka huwal abtar, abtar ita kaɗai ne a Qur'ani. Ka duba duk gajartan suna da wata siffar da babu inda zaka samu sai a ina? Sai a nan. Sai sura ta biyu, qul a'udhu bi rabbil falaq, ka ce ina neman tsarin Allah mahaliccin alfalaq. In an ce alfalaq shine me? Kaman wayewan gari. Qul a'udhu bi rabbis subhi ko alfajr ko abin da ya kama da haka. Ina rantsuwa da mahalicci. Rabbu asali shine mahalicci, mamallaki, mai jujjuyawa. Rabbu shine al-khaliq, al-malik, al-mudabbir. Wannan kalmomi uku su ne ma'anar rabbu, wato wanda ya halitta, ya mallaka, kuma yake jujjuyawa. Don haka ina rantsuwa da wanda ya halicci asubahi, wanda ya mallaki asuba, kuma wanda yake jujjuya asubahin. Min sharri ma khalaq, daga dukkan sharrin abin da Allah ya halitta. Duk halittun Allah akwai masu alkhairi, akwai masu sharri. Akwai wani ma baka gane menene alkhairin su. In ka akwai Allah ta'ala bai bayyana mana ba, amma mun yi imani akwai dai hikima a cikin halittar nasu, ba ma kore hikimar. Yanzu kamar maciji, in ka ɗauke shi duk inda a gan shi kawai me ake fata? A ga an kashe shi. In ka ga ana tsoron kashe sai a ce to ko wani aljani ne rikide kamar yadda da ake faɗa. Amma duk da hakan Allah ya halicce shi, akwai hikimar da ke ciki. To duk abin da Allah ya halitta kana neman ya kare ka daga sharrin wannan. Sai ya ce wa min sharri ghasiqin idza waqaba, da kuma sharrin duhun dare a lokacin da gari ke wayewa. Wa min sharri ghasiqin, ghasiqin ɗin nan shine asalin duhun dare. Idza waqaba, a lokacin da garin yake wayewa. Duhu ya shiga, gari zai waye lokacin da yake fita. Abin da wani yake bayyana mana shine a duhun dare akwai abun tsoro. In duhu ya kai duhu to abun tsoro ne. Shi yasa ko da magabatan mu sukan ce daga cikin abin da ba a iya aminta daga gare shi shine duhun dare da duhun kogi. Kogi ba a sabo da shi, duhun dare ba a sabo da shi. Tun da kaga Allah ce ka nemi tsarin Allah daga wannan duhun dare din, to ka san babbar magana ne a cikin dare. Saboda mafiya yawan sharri a dare ake kullawa. Za a je a halaka wane, za a je a cutar da wane, za a yi kaza da kaza, wallahi duka a dare ne. Duba cikin Suratul Naml, kissar kashe Annabi Sale da aka shirya, a ina aka yi? A dare aka shirya. In ka duba Nun wal Qalami, na shirin rowa a je a nome gona kada kowa ya sani, a ina aka yi? A dare ne. In ka ɗauki Suratul Naml, ai wa kana fil Madinati tis'atu rahat yufsiduna fil ardi wa la yuslihun qalu taqasamu billahi. In ka ɗauki za ka ga duka a dare ake kullawa, saboda shi sharri mafiya yawa a dare ake zama a kulla shi, ba cika kulla sharri da rana ba. Shi yasa Allah ya ce ka nemi tsarin Allah daga duhun dare. Wa min sharrin naffathati fil uqad, da kuma sharrin annaffathat, su ne kaman masu sihiri ko mata masu sihiri a lokacin da suke kukkulla sihirin nasu nan. To ka nemi tsarin Allah daga 'yan sihiri maza da mata. Wa min sharri hasidin idza hasada, daga sharrin dan hassada idan ya kulla hassada. Menene hassada? Shaykhul Islam rahimahullah ya ce shine muhabbatu zawali ni'matillahi azza wa jalla alal ghair, Shine ka riƙa fatan wata ni'imar da Allah ya wani mutum ta gushe, kar ta zauna tare da shi. Murna da kake ni'imar Allah ta gushe a wurin dan uwanka, to shine hassada. Ya zama in ma kai ba za ka samu ba dai, duka ayi biyu babu, duka a zama zero, to shine sunan hassada. Ka'ida, idan Allah ya ba wa dan uwanka kowace irin ni'ima ne, ka yi murna, ka ji daɗi. In kana buƙata sai ka roki Allah ya baka, don taskar Allah ba ta karewa. Amma kar kai fatan nasa ya gushe, a'a, ka roki Allah kai ma ya baka. Sura ta uku, qul a'udhu bi rabbil falaq, ina rantsuwa da mahalicci. Qul a'udhu bi rabbin nas, ina rantsuwa da mahalicin mutane, malikin nas, wanda ya mallaki mutane, ilahin nas, abun bautan mutane, min sharril waswasil khannas, daga kuma sharrin waswasi da yake sawa a ina? Wanne ne al khannas? Na'am, mai ɓoyewa. Waye mai ɓoyewa? Shi shaidan. Al-khannas ne shaidan wanda ke sa waswasi kuma yake ɓoyewa. Waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, wanda yake sanya waswasi a zukatan mutane, minal jinnati wan nas, ay minal jinni wan nas kenan ake nufi, mutane da aljanu. Waɗannan su ne almu'awwidhar guda uku. Karanta su in kai za ka ga duk abin da kake neman kariyar an kira a cikin su. To yana da matuƙar muhimmanci mu riƙe su, ba kar mu riƙa wasa da karanta su a bayan sallah. Kuma ana karanta ba sai an daga hannu ba, kawai kana zaune za ka yi ta yin su. Mafhum? Tayyib, Allah ya sa mu wanye lafiya. Na'am, sai kuma ayatul kursi.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يئوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
Wannan ita ce ayatul kursi. Falalanta na karanta ta a bayan kowane sallan farilla, akwai hadithi riwaya na Abu Umamat al-Bahili radiyallahu an, iya cikin littafin Silsilatul Ahadithi Sahiha na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai, hadithi na 972. Manzon Allah as-Sadiqul Masduq sallallahu alaihi wa sallam ya ce, da Allah mu saurara, ya ce: man qara'a ayatul kursi dubura kulli salatin maktuba lam yamna'uhu min dukhulil janna illa al-maut. La ilaha illallah. Manzon Allah as-Sadiqul Masduq ya ce duk wanda ya karanta ayatul kursi bayan kowace sallah ta farilla, babu abun da zai hana shi shiga aljanna sai mutuwa. Inda yana karanta ta, yana bin ma'anar ta, ya imani da ita, babu abun da zai hana shi shiga aljanna sai dai in bai mutu ba. Saboda mai ba a shiga aljanna sai an mutu an tashe ka. Babu wata shortcut, babu wani jirgin da zaka shiga ya kai ka aljanna, dole sai an mutu. Duk rashin daɗin mutuwan nan sai an mutu. Mutuwa ne tsakaninka da aljanna. To wannan ke bayyana mana kenan mu yi riko da me? Da karanta ayatul kursi. Ita ce kuma a'azamu ayatin fi kitabillahi azza wajal. Fiyayyen halitta ya ce ita ce. Ubay ibn Ka'ab ya tabbatar da haka shi ma. Sannan Abdullahi ibn Mas'ud ma radiyallahu anhu an tambaye shi wace aya ce mafi girma a Qur'ani, ya ce ayatul kursi. Duk ayoyin Qur'ani ita ce wannan, ita ce shugaba, ba wanda ya kai ta. Babu wata ayar da a Qur'ani ta kai wannan daraja, ita ce mafi girma a wurin Allah subhanahu wata'ala. Ayoyin Qur'ani nawa ne? Muna da ayoyi a magana mafi inganci a kuma riwaya da tafi tabbata 6,236, 6,236. To a cikin ayoyi 6,236, wannan ita ce number one, ita ta yi na ɗaya. Don haka ta tsere wa ayoyi 6,235, ta yi na ɗaya. Amma dukkaninsu kuma suna da alkhairi da albarka, babu ta yarwa. Kuma ɗaya idan mutum ya kafurce mata sai zama kididi.
Take sai fita a musulunci. Dole sai ka yi da kowace a Qur'ani. Ita ce Ayatul Kursi. To karanta ta, ba abin da zai hana ka shiga aljanna sai da in baka rasu ba. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Sai dai mu yi tarjama. Lalle Allah la ilaha illa huwa, ba abun bautar gaskiya sai shi kadai, alhayyu rayayye, alqayyum wanda kuma yake mai tsayayye akan ayyukansa. Daga cikin abin da ke nuna shi alqayyum ne, wannan magana mafi inganci, su ne me? Su ne asma'ullahi al'azam. La ta'khudhuhu sinatu wala nawm, baya gyangyaɗi balle yayi bacci. Duk mulkin Allah nan bai taba gyangyaɗi ba balle yayi bacci. Allah bai gyangyaɗi balle yayi bacci. Tun da aka halicci duniya, tun ba a yi duniya ba, Allah bai taba yin gyangyaɗi ba balle yayi bacci. Yanzu kai ka je ka gwada, in kana so kanna kai mai fawa ne, da Allah ka je kai sati ɗaya baka yi bacci ba. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard, nasa ne dukkan abin da ke cikin sammai da ƙasai. Man zalladhi yashfa'u indahu illa bi idni, wane ne ya isa ya ceto a wurinsa in babu izininsa? Ayar ba ta kora ceto, sai dai tana tabbatar da cewa ba a ceto sai da izinin Allah. Ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, Allah ya san abin da ke gaba gare su da abin da ke baya gare su. Gaba gare mu shine Allah ya san gaibi, abin da zai faru nan gaba. Abin da ke bayan mu, abin da ya wuce na shekaru aru aru, miliyoyi, biliyoyi, Allah ya sani. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, ba su da ikon kewayewa da wani abu daga cikin ilimin Allah sai da abin da ya so. Don haka ilimin Allah ɗan kaɗan ake ba mu, amma ba wanda ya sai san duk abin da Allah ya sani. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda, kursi na Allah ta yalwaci sammai da ƙasai. Wala ya'uduhu hifdhuhuma, kuma kiyaye su baya bashi wahala. Babu wani wai burden akan Allah ko nauyi ko gajiya wai yana kula da sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da ke ciki. A'a, babu wahala kwata kwata, kawai kun fa ya kunne, komai automatically ake recording. In dan adam zai CCTV ya riƙa recording 24/7, komai aka yi zai playing. Kaga a wurin Allah ba abun mamaki. Wa huwa al-aliyu, shi Allah maɗaukaki ne, al-azim, wanda kuma yake mai girma. Wanda ke bukatan tafsirin wannan ya duba tafsirin da muka na Suratul Baqara a Ramadana, a wannan aya ta Ayatul Kursi mun yi magana mai tsawo akai insha Allah ta'ala. Ina ga sai mutum ya nema a yanzu, kawai mun yi bayani ne akan ta, ba tafsiri ba. Na'am. Sai addu'a ta 72 kuma ta bakwai a wannan babi, ko kuma ta 10 idan mun ɗauki surori guda uku a matsayin sura ɗaya ɗaya. Na'am.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
وحده لا شريك له.
وحده لا شريك له.
له الملك وله الحمد.
له الملك وله الحمد.
يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير.
يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. Wannan hadithi asali riwaya ne na Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu an, asalin sunansa Jundubun Junada. Hadithi ne na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alaihi, hadithi na 3474, cewa ana karanta wannan addu'a ashara marrat ba'da salatul maghrib wa subhi, kafa 10 bayan sallan magariba da kuma bayan sallan asuba. Sai ka ce la ilaha illallah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah, la sharika la, bai da abokin tarayya, lahul mulku, mulki nasa ne, wa lahul hamdu, yabo da godiya nasa ne, yuhyi, shine mai rayarwa, wa yumitu, kuma shine mai ɗaukar rai, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma akan komai da komai Allah ta'ala mai iko ne, babu abun da ya gagare shi. Ana karanta wannan kafa 10 bayan sallan magariba, kafa 10 bayan sallan asubahi ko bayan sallan fajr. Allah ya ba mu ikon karantawa. Sai addu'a ta ƙarshe a babin. Na'am.
اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك علما نافعا.
اللهم إني أسألك علما نافعا.
ورزقا طيبا.
ورزقا طيبا.
وعملا متقبلا.
وعملا متقبلا. Wannan hadisi riwaya ne na Ummu Salama radiyallahu anha, yana wurin Abu Ibnu Majah, na'am, hadithi na 925. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah tabbatar da ingancinsa. Ana karanta wannan addu'a bayan sallan asuba, ita banda magariba, asuba kadai. Allahumma, ya Allah, inni, lalle ni, as'aluka, ina roƙonka, ilman nafi'an, ilimi mai amfani. Jama'a, kullum za mu roƙi Allah ilimi wa kanmu ko 'ya'yanmu. Kada mu ce Allah ya ilmantar da su kadai mu tsaya, mu ce Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Ba dukkan ilimi ne fa mai amfani ba. Akwai wanda zai haddace Ƙur'ani, dalilin haddan ya zama halakarsa. Akwai wanda zai karanta aƙida, dalilin karanta aƙida ya zama dalilin halaka. Ba wai ƙaryatawa zai yi ba, in ya karantar zai ki aiki da shi kuma ya zama hujja a kansa. Mai iya yiwa kuma ya yi aiki da shi a ɓangaren da ba haka Allah ya ce a yi ba. Shekara nawa muka tashi a ƙasar nan, maimakon Ƙur'ani da aka saukar don ya gyara alaƙa da Allah, ya rayar da mu, ya rayar da zukatanmu, akwai fa shekarun da kashe mutum za a ce za a yi da Ƙur'ani, sai a ce kai, za a masa Yasin fa zai mutu. Waye saukar da Ƙur'ani don a kashe mutum da shi? Waye karantar da saukar da Ƙur'ani don a yi tsafi da shi? Allah bai saukar da shi don a yi wannan ba. Ya saukar da shi ne don a magance cutar duniya, ba don a ƙara duniya cuta ba. Ya saukar da shi ne don a yi aiki da shi a zama na ƙwarai, duniya ta zauna lafiya, ba don a lalata al'umma ba. Wani sai ya haddace, sai ya mai da shi kawai abin tsafi da sihiri. Shi yasa ba dukkan ilimi ne mai amfani ba, a'a. Don haka mu riƙa roƙon Allah ilimi mai amfani. Shi yasa manzo Allah ce: "Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an." Wani lokaci ce: "Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa." Allah ka kare ni daga ilimin da bai da amfani. Ba kuma ilimin addini ba, har ilimin duniya akwai mara amfani. Akwai wanda sun je sun yi karatu har Amerika, har Ingila, har kaza, in ya da sai ce maka babu Allah. Wani ya waye, babu karatun addini, musulmi ne, ya yi yawon duniya shekaransa 40 yana yi. Sai ka zo kun yi magana, sai ka ja masa aya da hadisi, sai ya ce maka na ka gani, wallahi ban yi karatun addini amma na yawon duniya. Haka wai shi ya yawon duniya, wato wai da yawon duniya zai yi debate da aya da hadisi. Shi kawai da yawon duniya, ka kawo duk wata aya zai iya maka raddi, amma babu aya babu hadisi, kawai da tsabar yawon duniya. Wannan ba bala'i ba ne? Duk yawon duniyan da ya sa ka yi wa Ƙur'ani raddi, ai ka shiga uku. Shi yasa ilimi na addini ne ko na duniya ne, mu roƙi mai amfani, don ba dukkan ilimi ne mai amfani ba. Wani zai zama lauya, dalilin lauya ya shiga aljanna, wani dalilin ilimin lauya zai je wuta. To haka da kowane course a duniya, in mai amfani ne sai ka taimaki addini, Allah ya shirya da kai, ko ilimin duniya ne ka je aljanna. In mara amfani ne kuma ya kai ka ga wuta, Allah ya ko ya kai shi ga wuta, Allah ya kare mu. Wa rizqan tayyiban, kuma Allah ka ba mu arziki mai daɗi. Wa amalan mutaqabbala, ka ba mu ikon yin aiki da ake karɓansa, dan ba dukkan ibada ake karɓa ba. To Allah ka sa duk ibadar da muka yi ta zama karɓaɓɓiya. Wannan ana yin kafa ɗaya ne bayan sallan alfijir, wato bayan sallan asuba, salatul fajr, a yi kafa ɗaya. Wannan su ne addu'o'i guda 11, kuma wanda aka musu namba guda takwas a cikin wannan babi ɗin. Ana yin su bayan azahar, la'asar, magariba, isha, asuba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, insha Allah. Amin.